Yin kaza zai ce ni ba ban sani ba, kawai dai ana yi ne ma muke yi tare. Su ne mabiyan shugabanninsu waɗanda suke da at-taqlidul a'ma, shine kaga duhu bayan duhu, su ba su san me yasa ake yin kaza ba, me yasa ake yin kaza ba, ina za a, me ya manufa, duk ba su sani ba. Zulmatun ba'dha fawqa ba'd idza akhrajahu lam yakad yaraha. Anan lafazin lam yakad yaraha, idan ya fitar da hannunsa, lam yakad yaraha, baya kusa da ganin hannun ma. Ma'ana ba wai ana kore ganin hannun ba ne, ana kore kusantar ganin hannun. Kaga wannan shine wato mubalaga wajen korewa. A nan gurin kenan mutumin da ke cikin irin wannan duhu da aka bayyana zai iya ganin hasken hannunsa? A ba zai iya ganin hannunsa ba, zai iya gani, domin an ce lam yakad yaraha. Amma waɗansu malamai suka fassara shi da cewa lam yakad yaraha bi ma'ana yara yadahu ba'da juhudin jahid, zai ga hannun amma da kyar, shine lam yakad yaraha. Suka ce domin filin kada ya kadu duk da yana cikin af'alul muqaraba, fi'ilai da ke nuna kusantuwar aiki bai faru ba amma sauran irin zai faru. To sai dai ita kada ta sha babban da sauran wannan fi'ilan. Ita duk lokacin da aka kawo ta a siyaki na tabbatar da zance to korewa take, idan an kore ta kuma tabbatarwa ake. Idan an ce kada Zaidu ya komu, Zaidu ya kusa ya tashi, wato bai tashi ba kenan. Idan an ce lam yakad Zaidun ya komu, abin nufi ya tashi da kyar. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'aluna, sun yanka ko sun yanka ba? Amma Allah sai fa zabahuha, sai amma ya ce wa ma kadu yaf'aluna, ba su kusa su yanka ba, abin nufi sun yanka bayan me? Bayan sun same ta da kyar da wahala. Shi da Haruna ke cewa ana hawiyu hadha al-asri ma hiya lafzatun jarat fi lisanin Jurhum wa Thamud idza tumilat fi surati an-nabi uthbitat wa in uthbitat sarat masara juhudi. Ya kai malamin nahawun wannan zamani, in kana ta gawar ka karanta nahawu, ba da labarin wata kalma cikin larabci wanda idan ta tabbatar to ta kore, idan ta kore ta tabbatar. Duk lokacin da aka kawo ta asigar tabbatarwa, ka tabbatar kore zance ta yi. Duk lokacin da aka kawo ta asigar korewa, ka tabbatar mai dai. To suna buga misali da cewa kana ce mai cin wannan kasa, amma na ra'ayi ne da cikin ra'ayin malaman nahawu wanda sun rushe, sun ce girki da sauran af'alul muqaraba kamar sauran, kamar da Ibn Qayyim ya dogon bayani. Allah da yake wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Dukkan wanda Allah bai sa masa haske ba, ko shakka ba zai samu haske ba. Ina ganin sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Me ma'anar wannan? Ma'anar sa Allah na cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Abinda ya same ka na kyakkyawa to daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abinda ko ya same ka mummuna to daga kanka ne. Kyakkyawan abu kamar lafiya, kamar wadatan arziki, kamar walwala, kamar kwanciyar hankali. Mara kyau ko mummuna ana fassara shi da kishiyar haka, kamar talauci, kamar wahala, kamar wata jarraba. To duk kyakkyawan abu da zai zo, to wannan gamdakatar ne daga wajen Ubangiji ya so ne in taka da shi. Amma idan mummuna ya same ka, to daga kanka ne. Jingina cewa daga kanka ne yana nufin kai ne sababi, kai ne sababin da ka aikata abin da mummunan ya same ka saboda shi. Amma Allah ne ke aiko da mummunan kuma shi ke aiko da kyakkyawan gaba ɗaya. Sai dai shi Allah Maɗaukakin sarki ana jingina masa kyakkyawa, amma ba a jingina masa mummuna dan ladabi wajen mu'amalantarsa. Ana jingina masa alkhairi, amma ba a jingina masa sharri. Idan ka duba ayar qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Sai ce bi yadikal khair, bai ce ba wa shar, domin asharru laysa ilayhi.
Wato ba a jingina wa Allah madaukakin sarki sharri, sai da ya jingina masa alkhairi. Saboda me? Saboda a cikin abubuwan da Allah ke aikatawa babu abin da yake sharri ne tsantsa. Ya iya zama sharri ta wata fuska, amma kuma ya zanto alkhairi ta wata fuska. Yanzu kamar idan Allah ya jarrabe ka da zazzaɓi da ciwon kai, kai wanda ka sa kamu da ciwon kai ko zazzaɓi ko wata hasara ta dukiya, kaga wannan sharri ne kai game da kai, ta fuskar ka cutu, ka ɗanɗani kuɗarka na samuwar wannan abin game da kai. Amma kuma ya kasance Allah ya bi iznillah duk wata, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To kaga a nan cewa duk abin da ya samu mutane da izinin Ubangiji ne, kuma Allah ya kaddara shi, ya tsara shi, sawa'un wannan abu a kawunan ku ne ko a sama ko a ƙasa, yana rubuce a cikin littafi wurin Allah. Kaga dai ya kaddara shi, ya tsara faruwarsa. Shi yasa azan tona daga cikin imani al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Wato dai ina fatan kun fahimta, da alkhairi da kishiyarsa duk daga wa yake? Daga Allah yake. Sai dai ana jingina wa Allah alkhairi, amma ba a jingina masa mai sharri, saboda babu sharri tsantsa cikin ayyukan Allah. Ko da abu ya zama sharri ta wani ɓangare, to wani ɓangare zai zama alkhairi. Wannan shine yadda zaka fahimci ayar kenan. Allah ce wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun turo ka dan ka zanto manzo ga dukkan mutane, wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa mai shaida cewa kai manzo ne. Ma'ana ko da waɗansu sun ki yarda da manzancin ka, Allah ya yarda kai manzo ne. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Duk mutanen duniya duk gaba ɗaya sun ce kai ba manzo ba ne ba, Allah ya yarda, mala'iku kuma sun yarda kai manzo ne. To tsakanin mutanen duniya da kuma mala'iku wa ya fi yawa kenan? Mala'iku sun fi yawa, ma ya alamu junuda rabbika illa hu, suna da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Tun daga shi abin da zai nuna yawan mala'iku da manzo Allah ya ce a sama akwai albaitul ma'mur, ɗakin da mala'iku ke shiga su yi ibada kullum, tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. Kullum mala'ika 1000 ne suke shiga su fita, kuma gobe wata dubun za ta shiga, jibi wata dubun, tun daga farkon duniya. To ko daga farkon duniya zuwa yau, wannan dubu dubu ɗin su da kwanakin da duniya ta yi zuwa yau, ai kaga ba kaɗan ba ne. Allahu a'lam. Wannan kuma ya ce ina tambayar mai hukuncin wanda ya ce da musulmi kafiri saboda bambancin mazhaba da ke tsakaninsu. Wannan bai halatta ba saboda bambancin mazhaba ko ma aqida ka kafirta mutum. Inda musulmi ne bai halatta ka kafirta shi ba. Manzo Allah ce dukkan wanda ya cewa mutum kafiri, to kalmar za ta je, in ta samu wurin zama to in ba ta samu damar wurin zama ba sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Ba wanda zai cewa ɗan uwansa mummuni ya kafiri face sai kalmar ta dawo kansa, a riwayar Muslim kenan. To kaga yana da hatsari ka cewa mutum kafiri. Kuma ta iya yiwuwa ka ce ai na ga yayi wani aiki na kafirci. Misali ya je yayi wa kabarin sujada, ko shakka babu wannan kafirci. Ya je ya roki wanda yake cikin kabari, ya ce ya waliwa ne yi mun kaza, kiran Allah ko shirka ne. Aw kiran wani Allah, astaghfirullah, kiran wani Allah shirka ne. Ya je zai faɗi ya kira sunan wani, ko shakka babu waɗannan nau'ika ne na shirka. To amma idan mutum ya yi wannan a matsayinsa na musulmi, shi aikin shirka ne, shi aikin kafirci ne, amma ba lallai ba ne shi wanda ya yi shi din ya zama kafiri. Ina jin mun sha bambance wannan matsala tsakanin alqaul da alqa'il, zance da wanda ya faɗi zance. Ya iya zama zance a karan kansa kafirci ne, amma mutum ya faɗe shi kuma bai zama kafiri ba, saboda waɗansu uzurruka da shari'a ta sa waɗanda a iya karɓar hanzarinsa. Na farko akwai kuskure, ya faɗa ba da niyya ba, a madadin ya roƙi Allah sai ya subul da baka ya ambaci sunan wani wajen addu'arsa ko roƙonsa. Kaga wannan ba za ka kafarta shi ba. Kamar ɗazu-ɗazun nan cikin magana ta na ce roƙon Allah, wanda yana nufin in ce roƙon wani Allah. Wannan misali makusanci ƙwarai da gaske. Ko ya kasance mutum ya bisa ga jahilci, Na taɓa karanta wani hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, wanda wani bawa ya ce da ‘ya'yansa lokacin da ya zo mutuwa, "Me kuka sani game da ni?" Suka ce mafi kyawun uba da ‘ya'ya suka samu a duniya shine kai a matsayinka na mahaifinmu. Ya ce, "To, ina muku wasiya da cewa idan na mutu ku kona gawata, ku ɗauki wannan tokar gawata ku sheƙe ta a cikin teku, domin na yi wa Allah wani saƙon da in har ya kama ni to zan ji jiki." Da ya mutu kuma yayansa suka kona gawarsa, suka watsa tokar cikin teku. Ubangiji ta'ala ya tattara tokar ya ce, "Ku ni kula nan zama wane," sai ya zama wane yadda yake lokacin rayuwarsa. Ya tambaye shi, "Ma hamalaka ala haza, me yasa kai haka mummunan wasiya?" Yace, "Khashiyatuka ya rabbi, tsabar tsoronka ne yasa ne haka, da ina jin tsoron ka kama ni, na san na yi maka laifi." To kaga ya san Allah amma.